Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya canja kowane application na cikin wayar ku suna da kuma background ɗin application ɗin, ko kuma mu ce logo na application ɗin, so ko kuma mu ce dai icon. Wannan da kuke gani a jikin wannan WhatsApp ɗin namu, ko kuma wannan app ɗin da wannan app ɗin na call, so za ka iya canja shi ya zama ko pictures ɗinka ne, ko kuma ka sa na wani, ko kuma ka sa pictures na wani abun dai. So sunan application ɗin ma bayan ka dawo, misali kamar nan an rubuta Facebook, so ko kuma all gallery, ko kuma ok, kowane dai app gashi nan da sunan shi a ƙasa, ko system ɗin nan, ko automatext. So kowane application kake so ka canja wa suna, misali kamar wannan inda aka sa YouTube, kana yawan amfani da shi kuma baka son wasu, musamman ma dai WhatsApp. WhatsApp, wannan application ɗin na WhatsApp da kuke gani mun zagaye shi, so zaka ga da yawa mutane daga zarar sun karɓi wayarka babu wani application da za su fara shiga su duba daga gallery sai WhatsApp. So za ka iya canja wannan app ɗin suna da kuma icon na jikin shi, ka sa wani page ɗin, ko kuma ka mayar da shi wani sunan application ɗin dai wanda ba a fiye amfani da shi ba. Idan kana so ka ga yadda za ka yi, ko kuma mu ce kana so ka ga yadda za ka haɗa naka kai ma ka canja WhatsApp ɗinka suna, ko gallery wayarka, ko kuma file manager ne, ko kuma Facebook, so ko kuma mu ce TikTok ko wani abu. So za ka iya shiga, za ka iya biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za ka yi da farko, za ka je ka nemo Play Store ɗin wayarka kamar haka. Yanzu gashi mun shiga cikin Play Store, so bari mu ɗan yi searching a nan, za mu rubuta Super P Launcher. So gashi nan an rubuta Super P Launcher, so sai ka clicking a kai, sai ka danna. Bayan ka danna zai kawo ka nan. So gashi nan a nan ya kawo mu nan wajen, sai mu ɗan danna akan wannan alamar ta open idan kana da shi kenan. So da yawa mutane ma babu shi tunda baya zuwa akan waya. Za ka install ɗin shi. Bayan ka yi install ɗin shi, sannan sai ka zo ka yi open ɗin shi a nan. So bayan ka yi open ɗin shi, sai ka shiga cikin app ɗin kamar haka. Bayan ka shiga a nan wajen, za ku ga an sa agree, agree, sai ka yi clicking akan agree ɗin. Bayan ka danna zai kawo ka nan wajen, yana wasu 'yan bayanai ne dai. So gashi nan anan, kawai sai ka zo ka danna inda aka rubuta wannan alamar ta OK. Bayan ka danna gabaki ɗaya, yanzu kun ga launcher ta kan wayar mu ta riga da ta canza. So yanzu anan za mu zo mu danna wannan alamar ta babban back, ko kuma mu ce gashi nan anan ya kawo mana wannan app ɗin na launcher setting, sai mu danna akai. Bayan mun danna akai, sai mu dan jira zai kawo mana, sai mu zo mu danna akan wannan alamar cancel ɗin, sai mu danna. Bayan mun danna akan alamar cancel ɗin nan kamar haka, sai mu zo nan sai mu yi open ɗin shi. Bayan mun yi open ɗin shi, so kun ga yanzu launcher za ta fara aiki kenan. Sai mu zo mu danna akan ta nan kenan. Bayan mun danna akan ta, sai mu ƙara dannawa akan open ɗin nan. Bayan mun danna, so shikenan, yanzu sai mu zo mu danna inda aka rubuta just once. Bayan mun yi clicking akan just once kamar haka, so yanzu gabaki ɗaya kawai sai mu fita gabaki ɗaya mu koma baya. So bayan mun koma gabaki ɗaya, yanzu launcher ta riga ta fara aiki, za mu iya amfani da kowane app wajen canza mai wannan. So yanzu mu kaddara wannan application ɗin gashi nan, wannan wanda aka sa mai WhatsApp ɗin nan a ƙasa, kun ga an sa WhatsApp a nan, ga logo ɗin, ga icon na jikin app ɗin. So yanzu muna so mu canza sunan, muna so mu canja shi wannan icon na jikin app ɗin, sai mu danne shi da ɗan yatsan mu kamar haka. Bayan mun danne ya kawo mana bayanan nan, sai mu ɗaga. To anan za ku ga inda aka rubuta settings. So a wata wayar za ku ga wannan bayanan a jere zai kawo. Inda kaga an sa kai edit ɗin nan, kawai inda aka sa an sa edit, kawai sai ka danna akai. Bayan ka danna inda aka sa edit ɗin nan, a nan wajen za ku ga gashi nan mai alamar biran nan an sa WhatsApp. To sai mu danna akai. Bayan mun danna akai zai kawo mana inda za mu yi rubutu, sai mu goge alamar WhatsApp ɗin kamar haka. So.
To yanzu za mu iya rubuta sunanmu akan wannan app ɗin kamar haka, za mu sa Yusuf KNTV. So yanzu a nan, so gashi nan yanzu mun sa Yusuf KNTV, sunan wannan WhatsApp ɗin namu kenan. So a nan wannan icon ɗin shi ma muna so mu canja shi, wani design muke so ya koma. So sai mu zaɓi design ɗin da muke so ya koma. Kun ga ya koma wannan kalar, ko kuma wannan, so ko kuma wannan, ko kuma mu ce wannan. Kowanne dai kake so zaka iya ɗora mai. Wannan shine icon ɗin da zaka canja mai. So idan kana so kuma ka cire ainihin color na ciki, ga inda aka sa icon fix, sai ka danna, ko kuma na color. Sai mu zo yanzu, in kuma pictures kake so ka ɗora, sai ka danna wannan alamar pics ɗin nan kenan. Bayan ka danna inda aka rubuta alamar pics, sai ka danna allow. Bayan ka danna allow, zai kawo ka direct gallery ɗin wayar ka nan kenan. Sai ka zo ka danna kan gallery ɗin wayar ka. Bayan ka danna kan gallery ɗin wayar ka, zai kawo ma wani page da yake cikin wayar ka. So a nan gashi nan yanzu ya kawo mana. Za mu zo mu danna akan album. Bayan mun danna akan album, sai mu je mu wani alama muke so mu ɗora wadda mutane ba za su gane sosai ba. Sai mu zo yanzu mu zaɓo folder da muke so mu ɗora wannan alama. Za mu shiga nan wajen. Bayan mun shigo yanzu, sai mu nemo wanne abu muke so yanzu mu ɗora akan WhatsApp ɗin namu. So yanzu za mu iya ɗaukar wannan page ɗin na wannan page ɗin, ko kuma mu zaɓi wani abu, ko kuma ga alamar hannu ta nuni, sai mu danna a kanta. Bayan mun danna a kai, sai mu zo mu danna akan just once nan. Bayan mun danna, so yanzu kun ga ta kawo mana zaɓi, za mu iya saita shi ko mu ɗan buɗe shi haka dai. Kun ga ya zama full. To yanzu sai mu danna inda aka rubuta nan wajen kenan, inda aka rubuta save, sai mu danna akan save. Gashi dan yanzu bayan mun riga mun canja alamar icon na jikin WhatsApp ɗinmu, so yanzu gashi nan a nan mun sa alama ta sunan da muke so ya bayyana a ƙasan WhatsApp ɗin namu, ga na Yusuf KNTV. So yanzu a nan za mu iya ƙara canjawa ya zama wani irin kala muke so ya koma. So yanzu gashi nan kuna gani muna caccanjawa. Za mu iya barin shi a wannan ko wannan, ko kuma mu ce wannan. To za mu iya barin shi akan wannan. A nan kuma gashi nan ya ce mana add icon best. Za mu iya yin adding ɗin shi ya yi zooming kenan ya koma baya. Sai mu ƙara zaɓar wadda muke so again. Sai kuma abu na biyu a nan, gashi a nan ya sa mana OK, alamar OK kenan, sai mu danna akan OK ɗinmu. Bayan mun danna akan OK, so yanzu kun ga ya riga ya dawo da mu fuskar screen ɗin wayar mu. A nan gashi nan ya sa mana Yusuf KNTV, ga alamar hannu nan. Wannan shine WhatsApp ɗin namu. Kun ga ba wai rabuwa biyu zai yi ba, kawai zai canja ma icon na WhatsApp ɗinka, sannan zai canja ma sunan WhatsApp ɗin naka. Idan ma kuna wannan, bari yanzu mu shiga ku gani don ku tabbatar. Kun ga yanzu ya kawo mu direct cikin WhatsApp ɗinmu. Kun gani, wannan shine WhatsApp. Idan kana so ka shiga, kawai zaka danna direct ya shiga. Idan kuma Facebook zaka canja, kowane application zaka iya canja mai ta wannan hanyar ba tare da ya rabu biyu ba ko kuma ya baka wata matsala. Wannan hanyar tana da kyau sosai. Duk wata hanya da zaka bi wajen canjawa application ɗinka icon ko kuma name, wannan hanyar ta fi sauƙi sosai da sosai. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu mai albarka, zaka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.